Iliminsa. To in dai ɓanna ce, ba ruwanka da ita, a kauce mata. Iyaye, ina kira a gare ku, yaran nan da Allah ya ba Alƙur'ani ɗan ba suka sa yanzu suka fara karatun nan, sai an kula da su wajen bita, sai an kula da su wajen sake zuwa makaranta. Kar ta zama irin makarantar na ƙare kuma ba zan sake komawa ba. Ba a hana a nemi abinci ba. In sun gama za su je kasuwa ne, sana'ar hannu ce, wani ɗan aiki za a nema, wannan ba laifi ba ne. Amma dai kada a yadda ƙur'anin kuma ya zaizaye, domin idan ba a bi ba zai zauna ba. Ko ka same shi, in kai nesa da shi, shi ma nesa yake yi da kai. To yanzu alhamdulillahi ilimi gashi nan ko ina ya samu, wanda da za ka ga in a irin makarantu ne namu na allo, wanda samun karatun yake da wahala, sai dai wahala kuma ita ce ta samar da albarkacinsa, domin su wanda suka sa aka yi wahalar sun san dalilan da suka ɗora. Na sani kuma kun sani, a makarantunmu har dandako ake kaɗa wa mutum rabansa da wanki tun bazara. Amma yaron da zai kawo alamtara kaifa ko sabbi ko amma a wancan lokacin, yanzu sai ya miƙe a nan ya tema ƙira'a ko ta Warshu ko ta Hafsu ko ma mecece, ka ji idigami, ka ji ƙalƙala ta fita ƙal, ba wani matsala. Saboda haka karatun lokacin samunsa ne yanzu, amma kuma a gurin da yake ma'amala da dawayya, to kuma ita ce mai matsala. Da ko baka je makaranta ba, in ka saki ɗanka ya fito cikin biyu sai ka tsince shi a ɗaya. Ko dai haɗu da abokai masoya ilimi, ka tsince shi ya kai kansa makaranta ba kai ka kai shi ba. Ko ka same shi cikin abokai masu sana'a hannu ko 'yan kasuwa, ya koyi sana'a ba kai ka kai shi a koya mar ba, ko ya zama ɗan kasuwa ba kai ka kai shi kasuwa ba. Wa iyazu billahi. Yanzu idan ka sake ya fita, ko dai ka tsince cikin 'yan bal, ko ka tsince shi cikin 'yan shaye-shaye, ko abubuwa da yawa, saboda environment ɗin, ita gurin da ake dawayya ɗin, wannan abubuwan yanzu su suka fi tasiri a cikin al'umma.